Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai kallo da sauraron wannan kafa ta Sunna TV, muna maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu mun dawo ɗauke da shirin nan na mu gudu tare mu tsira tare, wadda a kullum Malama Juwairiya takan kasance tare da mu don fa'idantuwa a daga cikin ilimi da Allah ya hore mata. A da yardar Allah za mu duba janibin nan ne na yaya rayuwa yake a cikin gidaje. Dai duka ɗorawa za mu yi. Akan samu matsala wajen guje-gujen yara a cikin gidaje. To malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya yaran namu, ya ƙoƙari?
Lafiya, Alhamdulillah, alhamdulillah.
Madalla. Yawwa.
Sannu malama. Sannu. A to yau cikin ikon Allah malama za mu duba yaya rayuwa ‘ya'ya yakan kasance a cikin gidajensu.
Na'am.
Wani lokaci akan samu akasi ko wajen riƙo ko uwar goyo haka, sai ki ga yaro ko yarinya suna guje-guje, ba sa iya zama a gidajen iyayensu.
Na'am. Na'am.
Ko kuma fitintunu dai a ɓangaren mahaifan ma, za a ce mahaifin da mahaifan suna tare amma fitina na yau daban na gobe daban, sai ki ga yaro yana gujewa, ya gwammace ta zama a wani gida da sauransu. Da haka kuma har a zo ga rashin dace, wani lokaci ki ga ya shiga wani yanayi.
Na'am.
A ina mafita yanda za mu taimaka wa 'ya'yanmu su zama nagartattu?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'alil lima yurid, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka a filin mu na gudu tare mu tsira tare. Da fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya, Allah Ubangiji ya sa hakan, amin summa amin. Wannan tambaya ya zama mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Ana maganan iyaye kulle yau, abin da nake faɗa shine al'umman nan ya tattari iyaye ne, uwa, uba da 'ya'yansu.
Na'am.
Su ne suke sa al'umma ta zama nagartacciyar al'umma. Wannan 'ya'ya da muke magana ko da yaushe 'ya'ya ne wanda su ne malamanmu, su ne daktocinmu, su ne lauyoyinmu, injiniyoyinmu, su ne architects ɗinmu, su ne duk wani abu a al'umma.
Su ne shugabannin gobe.
Domin su ne shugabannin gobe da duk abin da ya kamata. So idan sun gyaru, al'umma ta gyaru.
Na'am.
Kuma wannan hakki yana ga mu ne wanda Allah subhanahu wataala ya dora mana. Mu iya abin da za mu iya yi, mu kuma ƙara da addu'a cikin ikon Allah da rahmarsa da ƙudurarsa. Za mu duba wasu abubuwa aƙalla ba a ƙasar ba kaman 10.
Na'am.
Me yasa 'ya'yan suke lalacewa, kuma wani irin abu ne kamata iyayen kuma su taimaka? Da farko dai, zagin yaro kullum yana sawa ya lalace. Ai ta zagin yaro kullum ba, kai da Allah ɗan iska, kai a lalatacce, kai a fasa daga nan, a yi kaza yi kaza. Wannan kalma na iyaye kullum yana yi wa yaro illa.
Yana tasiri.
Yanzu misali, iyaye za su gama zagin 'ya'yansu, idan suka zagi 'ya'yansu sai kuma su kauce daga zagin 'ya'yan, sai kiga su zo suna sallah kuma suna roƙon su, suna roƙon Allah misali, Allah ka shiryar da su, Allah ka musu albarka. Yanzu kaman Anti Altine, idan aka caka mun wuƙa a nan yanzu, idan wannan wuƙan ciwon ya warke, ya bar min taban da ba zai fita ba har abada.
Na'am. Sosai.
To haka ake wa yara. Kin gane inda matsalar take?
Eh.
Fata ta ba za ta sake dawa, duk wanda ya gani ya san na taɓa cin ciwo a nan.
Haka ne.
To shine ka gama yau yaron ka illa, ka je ka roki Allah, wannan abin da ka masa din yana nan.
Yana nan.
Tabon yana nan. To wannan shine masifa. Za mu kalli yaran mu, 'ya'ya sun tashi albarka baya harshen mu ko da yaushe.
Allah.
Za wata uwar zaki samu faɗan da take yi da baban yaro ya dawo kan yaro. Dan abu kazan ubanka tashi, shi ma yazo ka ci kutuman kaza kaza, wani zagi ma sai ki ji wallahi kaman ba iyaye ba. Ana yi a gaban yara ai ta yi. Wani zaki samu ko idan wannan yar kana so ka ɗauko min halin yar iskan mamanka, wai maman ɗa ne yar iska a gabansa. Kin gane irin wannan? Ita kuma in ta tunzura sai tana dukan yaro, tana zagin sa, tana zagin dangin su, tana zagin waye, ana musu.
Duka.
Me ya haɗa yara da wannan? Me ya haɗa yara da wannan? Idan sun yi faɗa da mahaifin yaro a ɗaki, sai ta kutuntuma wasu sharrin zagi, ita kuma ta zo, Allah ya tsine maka albarka.
Haka.
In ba ta ce Allah ya tsine maka, sai ka ji tsinannen ɗan nan, wannan tsinannen ɗan ba inda ka bar ubanka, wannan tsinannen uwar ba inda ta bar kaza kaza. To wannan yana da cikin abin da yake wa 'ya'yan illa. Sai kiga ana ta tunani, ana cewa a'a, al'umma ta ɓata yara, al'umma ta yi kaza, amma ɓacin yaran yana daga cikin gidansu da irin lafuzan da iyaye suke musu.
Yana daga harshensu. Ƙwarai.
An yi labarin wani malami wanda yake a Saudi Arabia, yadda ya bada labarin, ina tunawa 2010 ina maka lokacin. Ya yi amfani da harshe, yana faɗa yana kuka, ya ce ga mamansa ba ta da rai. Ya ce mamansa yana barna, mummunan barna. Ya ce amma a lokacin maman albarka take sa duk barnan da ya yi, sai ta ce sai ya zama limamin haramai ne, limamin Maka ko limamin Madina. Sai ya ce yau gashi na yana limamin Maka, ba ta da rai ma ta rasu.
Ba ta da rai.
Yana barna ma ta kullum yau ina yin misali ma da wani ma haka, shi ma Zai je saci agwagwa, ya saci rago, ya saci sata kamar zai yaya.
Wayyo Allah.
Amma yau a kwana a tashi maman kullum ta ce ban haifa barawo ba, Allah ya maka albarka.
Wayyo Allah. Allah ya maka albarka.
Yau ina baki labari ya kai wani matsayi a soja. In kika ga yanda yake taimaka mutane ba za ki yadda ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi in kika ga yanda ake al'umma take alfahari da wannan yaron ba za ki yadda ba, Anty Altine.
Allahu akbar.
Menene ya faru? Albarkan uwarsa.
Albarkan uwarsa.
To wannan abin da ya kamata mu gane kenan.
Ba ta yi fushi ta tsine ba.
Yawwa, ba ta fushi ta tsine. Wayannan irin fushi fushi da muke ɗauka a gida, yaran mu suna nan suna zaune, amma sai mu ɗauki irin wayannan fushi fushin mu yi ta ambatan abubuwa da ba shi ne ba, muna faɗan maganganu da ba shi ne ba. Idan yaran suka zo suka lalace kuma su zame mana alaƙaƙai, su zame mana damuwa.
Ƙarfen ƙafa.
To kin ga irin wannan harshen nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kufu alaika haza.
Alaihi wasallam. Haka.
Dole mu gyara harshe, mu san meye muke ciki, mu taimaki yaran nan, mu taimaki al'umma, mu san me muke ciki.
Haka.
Amma muna buƙatar fa addu'o'in yaran nan, dole mu gyara. Sana abu yau shine tsangwaman yaro na jawo masa rashin walwala.
Haka.
Ka tsangwame, kai dalla tashi daga nan, kai dalla kaza kaza. Ba wani lokaci da baban yana zuwa kawai a tashi a kore shi.
Komai a gwale shi.
Kai da Allah ku tashi, yaron ka ne ya fara ka ba yau, kai da Allah ka tashi yau da kallon. Idan da ya je gidan su mutane, ya je samu yanda ake tarban yara, ake tarban, sai ya fara raina kansa.
Haka. Sai ya fara raina kanshi.
Na tuna ko wani irin abu da ake faɗa na yaran ƙauye da yaran birni, ana ce musu eja kpakpo kids da eje butter kids. Eja kpakpo su ne irin yaran ƙauyen nan. Wai eje kpakpo yara idan suna ƙwallo, idan baban su yara kiki sai a ce wani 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 ga babanka, ya ce kai da Allah gyare ni mu ci gaba da wasa. Yawwa. Amma in dai yaran ejebo ne, a daddy an dawo an runguma daddy ne aka kawo kaza ne kaza ne, ana ganin baba sai a zo da gudu, za san baba na lallaba su. To amma wannan sai ya je yana gani kamar yaron ne haɗa shi da ɗeban block. Kullum fuskar shi a turnike, kullum fuskar shi a ɓace. Daga ana magana kawai zai ce za ki tambayar kuɗin abinci, sai ya faɗa babu walwala a gidan. Ai walwalan nan kai ba kai kake ciyar da kanka ba, arzikin ba naka ba ne, na Allah ne.
Ko kusa, ko kusa, ƙwarai.
Kuma Allah ne ya tsaga maka wannan rayuwa. Idan ka gode wa Allah, Allah subhanahu wataala zai dafa maka.
Haka ne. Ƙara maka.
Yaran nan idan ka koya musu son juna, ka koya musu mutunta mutane, a wannan mutunci da kuka koya musu, wata rana sai ka ga wani ya bashi abin da baka zata ba.
Hakko.
Shi sai wani sai ya ɗauki ɗanka ma ya biya masa kuɗin makaranta.
Sosai.
Amma ka koya ma yara rashin kunya, kullun tsangwama, kullun tsangwama, yara ba su da walwala kwata-kwata a rayuwarsu. A tsangwame su yau, a tsangwame su gobe. Kin ga ai bai dace ba.
Haka.
Idan suka ga gidan da ake ba tsangwaman yara, to sai su dawo su ji kawai sun tsani iyayensu.
Haka ne.
Kin gane? Sun tsani iyayensu. Yaro na kuka ba za a sa kada Allah tashi, ka cika kukan banza, fitinan ne kawai, kaza kaza kaza.
Ko a ɗafe shi.
Eh, a tura yaro na, a tura yaro na. Ha, ba walwala ba. Maman nan ubanka ya bani ne?
Haka ne.
Uban tashi ka Allah ka ban guri. Tashi ka kiga ana yi wani irin yaƙi da yara, wallahi abin zai baki tsoro. Sai ka ce su suka kawo kansu duniya.
Haka ne.
Ku ne fa kuka kawo su duniya. Kuma kun kawo su duniya, wannan shine alƙawarin Allah da ya muku, shikenan za ku tsangwame yaran mutane.
Babu, ko kusa.
To gaskiya ya kamata mu canza tarbiyya. Tsangwaman nan da muke wa yaran mu bashi da daɗi. Yaro dai ba za ka sake masa completely, a ce ka sake masa completely, dole ya san barriers ɗinsa.
Haka.
In yayi bai daidai ba a da shi layi, in yayi daidai a yaba masa, yayi ba daidai ba a da shi layi, haka za a riƙa yi.
Ainihin.
Wannan kwakwalwar yaron zai zama a setu, ya zama to yana mutunta mutane.
Haka.
Shi yasa wani lokacin idan kika ga wasu yaran ko sai kiga ba su dan darajar mutum ba, ba su da mu'amalat.
Haka.
Ba su da mu'amalat ko kaɗan. To wannan yawa previous week ɗin na yi wani topic ai akan yanda idan ake halattar mutum akan ɗabi'a guda uku.
Ya danganta yanda aka taso. Haka.
Ɗabi'an biri da wasu ɗabi'u dai guda uku na yi magana akai. To wayannan ɗabi'un da ake halartar ɗan adam akan wayannan ɗabi'u, kin gani iyaye ya kamata su ma a riƙa musu lectures akan irin wayannan abubuwan su san menene. Yaro idan ya canza daga wannan ɗabi'a zuwa wannan ɗabi'a, ka san meye ne.
Haka.
Sai a ƙoƙari a tare shi a gyara masa. Sannan abu na uku shine kushe yaro kullum na sa ya rena kansa. Kai ta kushe shi. Kai kenan haka zaka ƙare a cin las. Ka akan las. Yanzu an wannan fatiyan ma baka iya kawowa ba. Baka iya kawowa ba. Kai kenan kullum yaran mutane sun yi gaba sun sai yaro ya rena kansa. In ya je class ma yana jin ya iya abu ba zai iya magana ba.
Sai ya raina. Kuma mummuna addu'a ce.
Kin gani? Ba zai iya taɓa buɗe baki yayi magana ba. Ana cewa a to yaya kaza kaza, yana shiru. Na fa san ansa amma ba zan iya faɗa ba. Gani yake komai ya faɗa rayuwar shi ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Kin ga ya rena kansa.
Haka ne.
Ya rena kansa ko ya ɗauka ko kwata-kwata ba zai iya yin wani abu ba. Misali yaro ya je ya ci zero. A a a a yau kuma zero aka je aka ciyo, ba komai wata ran zaka ci good. Mama wannan zero ban kaza kaza. Sai ki ɗan yi direct ce amma fa zero fa ba mai kyau ba ne. Zo mana, ya aka yi ka faɗi wannan? Gobe ana yi ka ɗan yi ƙoƙari mana kai ma ka zo ka encourage the child. Mu gaya musu maganganu wanda za su yi, sai ki ji yaro na cewa eh gaskiya ne. Kuma in za ka yi jarabawa ka dinga ɗaga hannu ka roƙi Allah. Ka gani, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Allah shine mai bayarwa. In ka ɗaga hannu kai ƙoƙari, kai mai da hankali a class.
Sai ka ci.
Kaga wata ran sai ka zama babban mutum, ka zama mai mota cikin ikon Allah, kana kula da iyayenka, ka taimaki al'umma, ka yi kaza kaza. Allah mama haka ne.
Sai ya sake ransa.
Sai saki ransa.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya ji shi ma ashe akwai wani hope a rayuwa.
Haka.
To amma an tare yaro, an gaya masa maganganu na banza, an tsangwame yaro, shi ma ya rena kansa, ya san kawai ba shi da wata makafa a rayuwa.
Ya rena kansa.
Kullun yaro tunani daga haka shine idan ya haɗu da abokanai kuma masu ba da shaye-shaye shikenan ya wuce.
Shikenan.
Wallahi tsangwama masifa ce.
Saboda zai sha ya manta.
Kin gani?
Haka ne.
Ba daɗi ai.
Haka ne.
To sa'an nan kuma kunyata yaro na sa shi ya dinga ɗari ɗari da kansa.
Haka ne.
Eh, kun gan shi nan ɓarawo ne, barin ga ba abin da yake banda sata. Fita daga nan da Allah ka bani wuri kafin kaya na ya bata. An kore shi. Duk inda aka je sai an je an tozarta shi.
An kore shi.
Duk inda aka je sai an yi mai kaza. Wannan shari'a fa na Allah ne.
Haƙƙun.
Bakin uwa, bakin iyaye kaifi ne shi akan yara. Now sai an kunyata shi. Ke ma yan aka bibiye ki, wata akwai abin da kike yi a gida da.
Sosai kuwa. Ai kowa da ƙuruciyarsa.
Kin gane irin wani abu? Madalla. So sai a kira yaro, misali kayi abin da ba daidai ba. Shi yasa gidaje kullum nake jan kunne. Ya kamata gidajen ya zaman ko gidaje ne Islamized home.
Haka.
Gida ne wanda akwai tasirin musulunci a cikin gidan.
A ciki.
Kar gida ya zo ya zama gida ne wanda ko sakaka kara zube haka.
Kawai kara zube.
Ba a sa masa al'amari na musulunci ba, ba a sassoka masa al'amari na musulunci a gidan ba. Idan yau misali a maimakon mu dinga barin yaran mu suna ganin cartoons ɗin nan haka suna bari. Idan yau za mu zo misali an je hadda, mama zo mu yi competition da ke.
Haka.
Mama zo mu yi competition da ke. Aka fara competition, ke la mama baki iya ba, mama baki iya, bari ki to yi mana mutum. To mama a sa kaza, duk wanda ya ɗauki kaza. Kin gani an taimaka, sai ki ga gidan very lively.
Haka ne.
An zo da baban da maman ayi, to mama ke ki karanta sura kaza, baban karanta sura kaza, ko kuma mama yau ke ki mana tarihin annabi kaza, baba kai ka mana tarihin annabi kaza kaza. Misali an je an ɗauko misali cartoons na yara an sa, sai ki ga cartoons yana karantar ne da waɗanda suka bi nagarta a rayuwa.
Nagarta.
Ina jin ko Zaid bin Thabit ne, Zaid bin Thabit ne ina gani, lokacin da yake ƙarami ya taba zuwa zai tafi yaƙi, ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da 13 years lokacin.
Haka. Alaihi Haka.
Ya tashi zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Da ya tashi zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi, sai Annabi ya dawo da shi gida, ya ce ya zo yana ta kuka sosai, yana kuka kuka na tashin hankali.
Zai
To a wani lokacin sai maman shi sai ta kira shi. Da maman shi sai ta kira shi sai ta ce masa, ai dole ka taimaki Annabi a wani, kin ga ta koya mishi daramta, dole ka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani fanni.
Haka.
Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dawo gida dan kar ka je yaƙi, ba fa don yaƙi ka ba ne, a'a, dan yana son ka partaking ne a wani aspect na rayuwa kaza kaza. Sai a lokacin ta fara koya mishi rubutu, ta koya mishi karatu, ya zo ya zama ya iya rubutu sosai, ya zo ya zama one of the secretaries na manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi garin Yahudawa ya je koro yaran su in less than few days.
Haka.
Few days ya tafi kawai ya je koyo yaran su, ya zo Zaid ne ya je ya koyo yare, ya zo ya dawo.
Zai je.
Kin gane? Ya zo yana cikin waɗanda suka fara rubuta Alkur'ani mai girma.
Ƙwarai.
An zo an tafi yaƙi, an zo an tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an tafi yaƙi. Bayan an zo an tafi, sai na Abubakar ma ya ɗauke shi a secretary.
Haka.
Kin gani? An tafi yaƙi, an je an kashe mahaddata. Aka zo aka yi shawara su Sayyidina Umar, aka zo aka yi shawara, ya kamata fa a fara rubuta Alkur'ani mai girma, kar a zo fa a kashe mahaddata gaba ɗaya. Shine aka zo su Zaid, su ne suna daga cikin wanda suka fara rubuta Alkur'ani mai girma.
Alkur'ani.
Yana daga cikin wannan. Maman da ta ce to shikenan, tunda an ce ba za ka je yaƙi ba, ai sai kai ma kana da fitina da Allah ka zauna kai. Kin gani, da bai yi ba.
Haka ne.
Sai ta encouraging din shi in wani aspect kuma ya masa amfani.
Ƙwarai da
So that is life. Ba dole ba ne sai kin yi science, ba dole ba ne sai na yi art.
Haka.
Idan na gagara a wannan, in Allah ya da akwai alfarma a wani. Wani ba karatu ne nashi ba, kasuwanci ne nashi. Wani kina gani zane ne, wani wani abu ne daban. So mu encouraging in yaran mu, mu tabbatar da kafan su ya tsaya. Mu daina wulaƙanta yaran mu, muna barin su suna zaman wani iri barkatai.
Gaskiya.
Wayannan yaran su ne rayuwar mu.
Haka ne.
Idan suka zama mutanen kirki, muna da kaso a ciki, za mu samu lada.
Ƙwarai. Haka ne.
So ya kamata gaskiya mu gyara. Mu gyara gaskiya, daina kunyata yara ba abin daɗi ba ne.
Kyaransun yana discouraging ɗinsu.
Wallahi yana discouraging ɗinsu.
Kuma yana sa su je su shiga wata duniya ta banza.
Sosai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ba shi da Ƙwarai.
Sosai. Ba shi da daɗi. Ai ba shi da daɗi. Yanzu misali ina da wani yaro aka wata rana tunawa na fita shi zan raka shi makaranta. Fita da yi hakan nan sai gani babu hijabi. Sai a tsakar yake sai ya ce min, ina za ki je, ina za ki je? Sai ce, a zan kai ka makaranta ma. Makaranta? Ba ki ɗauki hijabi ba fa. Sai na ce masa, eh, ban ɗauki hijabi mana, zan kai ka haka. Sai ya ce min, ai mata ba sa fita haka.
Sai da hijabi.
Dan girman Allah mun ki koma ki je ki ɗauki hijabi ki, dan girman Allah na ki na fara dariya. Kin gani, ko ba ko ya san cewa she mace ba ta fita haka misali. Kin gane? So irin wani namiji ne, amma dai ya san mace ba ta fita haka. So duk abin da muke, abin da nake nufi a nan ko, duk abin da muke, ƴaƴanmu suna kallo.
Suna kallo.
Suna kallo kuma sun san mai kyau, sun san mara kyau. Ya san maman shi wani irin, wace irin uwa ce misali.
Sosai kuwa.
Kin gane irin wannan? Sannan koya wa yaro juriya na sa shi ya zama mai haƙuri.
Haka ne.
Kin gane? Juriya in the sense that duk abin da ka samu, misali in an kawo abinci, so tarin yawa muna da wani irin tarbiyya, zaki ga baya cin wannan, wallahi shi baya ci, ya zai dai samu dan shinkafa kaza kaza. Abin da yaro baya ci a koya masa.
Ci.
Ranan da babu zai juye, zai jure, amma matuƙar an ce yau dole dole sai ya ci wannan, to tabbas zai koyi sata.
Sai wanda yake ci. Ƙwarai.
Kin gane wannan? Dole zai koyi sata. Mu koya wa 'ya'yanmu juriya. Abu ya same su, tafi gidan mutane, su daure, su cije. Abinda Allah subhanahu wataala ba su, za ki ga yara sun zama masu nagarta. Masu nagarta ba za su riƙa tona muku asiri ba. Za a ga ana cewa "Can gidan su wance akwai nama, mu gidanmu babu nama." Sai a ce baban, misali iyayen sun zama so masu walwala. A Allah Ubangiji muku albarka, wata rana za ku, wata rana ku ne ma masu yi mana. Allah dai muku albarka, ya buɗa. Amin mama, amin mama. Ni na san wayanda suke zuwa makaranta a musu dumame.
Akwai su.
A musu dumame kuma su je, wallahi yaran gwanin sha'awa, ba za ki taɓa sanin wai suna da wani matsala haka ba. A ba su dumamen su je su lashe hannu, baban zai ƙoƙari ya biya musu kuɗin makaranta mai kyau. Amma wani rana za ki san breakfast da za a kai babu, sai dan rage musu, to a musu dumame kawai sai a ba su, ki ga sun je sun ci, sun kama hanya sun wuce abin su.
Babu. Sun ci abinci.
Ba za su kalli na wani ba, kuma ba za su rena kansu ba. Sun san abin da Allah ya ba wa iyayensu ne suka ba su. Kin gani wannan? Sai su zama masu juriya, su zama masu haƙuri da ba za su ɗauki na wani ba.
Sosai.
Wannan kenan. Sannan akwai idan ana yaba wa yaro, yana tashi da kishin zuciya.
Haka ne.
Kin gane? Sai zama mai kishin zuciya, zai zama mai son yayi. Ana yaba masa, yo Allah ya maka albarka, ah wani yo kai abin kirki kaza, Allah ya albarka kaza, mama na yi ko yana Allah Allah ma ya dawo gida ya nuna, saboda ya san za a yabe shi.
Ya faɗa, saboda za a yabe shi.
Wani rana za a dan siya biski a ce saboda wannan ƙoƙarin da kai ga wannan, a saboda wannan da kai ga wannan. Wata rana kina da kuɗi, kin dan siya riga, kin dan siya slippers, a baban ya zo, ai wani yo ya, a alhamdulillah, masha Allah. Baban ya dan yi sujudu shukur, yaro ma ya sujudu shukur, kiga wani sha'awa, ana ta yaban juna, ana kai Allah ya albarka, Allah ya kaza kaza kaza.
Haka.
To kin gani, at least yaro an koya masa. Sannan idan ana kyautata wa yaro, yana sa ya zama mai gaskiya.
Flexible mind.
Kin gane? Yanzu misali, ɗazu mun yi wani misali, last week ina mun yi wani misali.
Sosai kuwa.
Misali na da muka yi shine kina faɗan wani abu, sai kika ce yau yaro zai fita, ana koya mishi ƙarya. Kika ce ana koya ma yaro ƙarya. Za kana kina waya, kin koya wa yaro ƙarya.
Ƙarya.
Yau wannan ƙaryan idan kika koya wa yaro, shi ma ya koya gobe. Ana magana shi ka irin wannan ne ba a kyautata wa yaro da ake sai ya fita waje, sai ji ce ai maman mu banda ƙarya ba ta iya komai ba.
Ba abin da take yi.
Maman mu ƙarya.
Ƙarya.
Ƙarya. To yaro ya san maman shi na ƙarya.
Sosai.
Baban mu ƙarya, in ka san ƙarya, ya je ciyo bashi ya taɓuya, baban mu ƙarya, kaza kaza. Yaro shi ma sai ya zama to mai ƙarya. Amma whatever, in kana mummunan hali, kar a bari yara su sani.
Su sani.
Duk halin da mutum zai kasance a ciki, idan yaro da yana mummunan hali, to a daure a cije, kar a bari yaro ya sani. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske in an ne. Amma dai duk halin da kake ciki, yaran mu nan fa duk duniya ba sa ganin su waye mentors ɗinsu a rayuwa irin iyayensu nan.
Iyaye. Su ne ai makaranta na farko.
Babu mentors ɗinsu irin iyaye, ko ba ka ne? Iyaye mu ne makaranta na farko wa 'ya'yanmu. Me yasa ba za mu nemi abubuwa da za mu zama na nagarta ba? Mun yi maganganu da dama inda ake koya wa yara satan ansa. Mun yi maganganu da dama akan inda ake bazartar da yara su zama abubuwa daban-daban. Idan har muka ci gaba da 'ya'yan nan kuma muna so su zama nagarta, irin rayuwar da za mu koya musu kenan.
Gaskiya dai.
Mun samu yara, misali kina yara masu wanke-wanke da shara a gida, suna maka wanke-wanke da shara a gida, sai ki ji tsohuwa wanda ta isa ta haifi mahaifin ma, sai ji, "Baba," yaro ƙarami ne ba, "Baba, ki zo ki ɗauki kwano, na gama cin abinci."
Ƙwarai da gaske.
Dan girman Allah, ina tarbiyya anan? Uwar kuma ta yi dariya.
Kuma iya tana ci.
Ba ki ji ana kiran ki ba ne baba? Gobe ba ki san kanki kewa, gobe ki tsufa kina fitsari ko kashi a zaune ko ana bagon taimako, ki ga ko zai taya ki?
Ba zai yi ba.
Ba zai taya ki ba.
Ai, ba tausayin a zuciyarsa.
Dan kin koya masa cewa mutum ba shi da daraja, ba shi da kima.
Ƙwarai da gaske.
Wannan baban da kika wulaƙanta, kin wulaƙanta kanki ne, ba ki sani ba. Amma duk lokacin da kika koya wa yaro mutane suna da nagarta, suna da kima, uwar wani uwarsa ce, kakan wani kakansa ne, to sai kiga ke ma kin tsira da mutuncin ki.
Ƙwarai da gaske.
Haka baban ma, idan ya tabbatar masa da cewa shi uba ne, uban kowa, kai ma kuma ka mutunta duk uban da ka gani uban kowa ne, ka mutunta shi, ka kimanta shi, to cikin ikon Allah sai ki gani yaro ya zama mai mutunci, mai kima. Ya idan kika duba rayuwa irin na da, kin gane, iyayenmu na da ba su da komai, shine muke kira batch A parents da batch B parents. Ba su fa da komai. Kar ki manta in ta ne, ba su da komai, ba su da ilimin, ba su da waye. Amma a rashin ilimin nan da ba su da shi, sun yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Sai ki ga 'ya'yansu da tarbiyya gurin sha'awa.
Sosai kuwa.
Wandan yaro a yage, amma ba zai je ya roƙo ba. Amma yanzu sai ya ɗauke gidan wannan ya aro, ya je gidan wancan ya aro, ya je can ya je aro, yaro bai kai ko ina ba. Ko ya zo ya matsa miki lamba ya ce sai an siya masa wannan. Kina zaune ke kuma ki ce dole dole. Daga wannan sai ki ce kai kenan, sai ka ce talauci ya ƙare a gidanmu, yaran nan ba mu siya musu ba, wa zai siya musu, kaza kaza. Koya wa yaro yadda zai samu wadatar zuci. Koya masa. Za ki samu akwai wani gwamna ne ina bada labari, ya ce yana tunawa shi uniform ɗin shi na makaranta shine kayan Christmas ɗin shi, baya sallah mutumin. Ya ce shi ne kayan Christmas ɗin shi lokacin yana sawa, bai ci abin kunya ba. Iyayen nan zaki same su lokacin da masu tuya masa, masu tuya kosai, su taimaki 'ya'yansu su zama masu nagarta.
Sai matsan gyaɗa.
Yanzu ina kika fito office, ina za ki je office, 'ya'ya a zubai, ba kiwa kanki ba, balle kiwa al'umma, balle kiwa 'ya'yanki.
Ga ofis ɗin da ana zuwa kullum kullum, sai ɗebo abun kunya yau grade by grade kina ɗebowa kina kawowa.
Ƙwarai. Grade by grade.
Ina daɗin sa?
Ƙwarai sosai. Babu.
Tsakanin da Allah, fi sabilillahi. Uban ya je tun da yake zuwa ofis ya barranta daga yaransa, baya zama da yaransa, ya ritaya zo ya zama damuwa. Ya ritaya, to bai saba da matarsa ba, yana samun kuɗin banza, yana zuwa ya je ƴaƴansa bai ja su a jiki ba, bai komai ba.
Babu.
Yau shine wannan hotel, gobe shine wannan hotel, yana zuwa tunani ya ishe shi kullum a haka da newspaper a waje, sai zuciya ta buga fam.
Sai zuciya ta buga.
Ƴaƴan dama baka musu tarbiyya ba, suna wuce ai baba ba shi da lafiya ne, to Allah ya sauwaka, sai ki ga mutu ya rabu da baba.
Ai Allah Allah ma za su yi ya shige su huta.
Ni baki ji an nuna wani yaro da aka ce da ya zo ya shaƙe baban, ya kashe baban saboda gado ba? Baban yana nan a asibiti, ya kashe baban saboda gado, ya ƙarasa baban saboda gado.
Ya ƙarasa shi.
Daidai ko yana ina ji yana sa hannu ne, wani likita ya zo ya gan shi. Menene da aka zo irin baban bai kula da su ba, bai yi komai ba a rayuwar shi, ya zo yi ritaya, shine ya mutu su ci kuɗin.
Su ba.
Kinga irin wannan, kinga irin wannan. So shi abin da kullum kake wa yaro tarbiyya ba, abin da yake ba wa kwakwalwar shi kenan, mummunan signal da yake ba wa kwakwalwar shi kenan. Kuma wannan mummunan signal mu muke kuka da shi, mu muke kuka da mummunan signal din. So dole mu canza, Aunty Altine, dole mu canza inda muna son yaran mu su yi nagarta. Ƴaƴan da menene? Ana kai su gona a koya musu sana'a. Ki gani wannan yana jan ruwa, wannan yana kula da awaki, wannan da dabbobi. Ki ga yaro ba zai aure ba sai ya gina gidansa, ya ɗiba bani bani ya gina gidansa, a koya masa.
Sai ya gina. A taya shi A yi.
Madalla.
Gobe ma a tafi a yi na wancan.
A yi Na wancan. Tun yaro yana kiwon kaji, an ga gaji ya bunƙasa, sai a siya masa akuya.
Akuyansa.
Akuya yayi, a dan siya masa raguna da waye da waye, a siya masa saniya.
Saniya.
Can sai a ce ya isa aure, ko ba komai ya iya kiwo.
Ƙwarai.
Haka ne?
Sosai.
Ana zaune, baban zai je gona, ana alfahari ne da yara in haife su za a je gona.
Ƙwarai.
Ki ga an yi gona, sai a ga gonan baban su ne, wannan shine arzikin sa da ya haifi yara masu nagarta. Yanzu an zo babu, sai a zo a zauna, yaro na zaune, sai wannan wayan dan albarka a zauna da shi ana ta fama, shine yaro ya zauna. Ki je kicin kina ta girki, yarki mace tana zaune ki ta naɗa kafa tana kallon ki, sai kina magana, "Kai mom, kin cika fitina." Wai mom, kin cika fitina. Ki ga yaran yanzu sai an je kansu, sai ki ga sai make up kamar tsohuwar mayya. Shi kenan, sai make up kamar tsohuwar mayya, ba gaba ba baya.
Babu shi.
Ina amfanin shi?
Babu shi.
Sannan sai akwai tarbiyya ga yaro, takan sanya shi ya zama amintacce. Idan yau aka aike yaron ki aka san baya sata, kowa ya zo gidanku ya zo ya ga yadda ɗanki yake ko yarki take yi, daga nan yadda yar ta yi sai ki kai wannan yarinyar product na aure ne gaskiya. Ina ma yaro na ya aure yarinyar nan, tana da mutunci, kullum ka zo ka same ta tana da lafiya, ba ta yawo, ba ta yawo, ba ta kaza.
Lafiya, lafiya.
Kin ga wannan ba aminta da ita ba? Zai sa ko haka yaron za a zo sai ki ga kai yaro ne namiji, amma za ka same shi yana taimakawa baban shi, yana taimakawa, gashi ba shi da hargowar mazan nan, sai ka same shi kaman baya gida, kaman kaza kaza, ka same shi da baban shi a shago, ko ka same shi da kaza kaza, ba aminta da shi ba?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To an zo
Kuma wani abu na tasowa in na nema ne, za a ce ɗan gidan wancan nan.
ɗan gidan yana nan.
Yana nan.
Kin gane wannan? In wani aiki ne ya zo a ce ai shi ya gama digiri yayi kaza kaza. Amma yaran mu an yi baguwa ta zo yana kallon TV, ya saka bai yana kallon TV. A salamu alaikum, sai kin yi dubu.
Sai ka yi dubu.
Sai kin yi dubu.
Ƙwarai.
Waye ne ni kam? Sai ki shigo kawai, baya ma kallon ki, ido na TV. Wa kike nema? Mamun ne. Mom. Ana sallama, yana kuma zaune a wurin kikan, ba zai tashi ba.
Yana zaune.
Saboda tsabaragen yare yana ki, ba zai tashi ba. To tarbiyyar kenan. Kina magana ya tashi, ba zai gaishe ki ba, yana jan wando, ya shi yayi asda, yana gab gab kallon fim ɗinsa, sai tashi ku sai ku fara guguni, ke ku zo lokacin da bai dace ba, a kaza kaza.
Shi kin katse masa kallon fim ɗinsa.
Wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin rayuwa? To da wa za mu yi kuka? Da wa za mu yi kuka?
Kawunan
A'a, to wannan shine, idan aka amince da yaro yakan sanya shi ya ji daɗi. Wannan amintan yana ƙara wa yaro cewa ashe amincewa da shi, ashe ya zama mutumin kirki. Kin gane wannan? Ashe ya zama mutumin kirki. Sai ki ji ya ji daɗi a rayuwarsa. Sana gurguje, sakin fuska ga yaro shi ke jawo shi cikin jama'a.
Har ka san matsalansa.
Haka ne ko? Har ka san matsalansa.
Na'am.
To idan yaro yana sake fuska, yana sake masa fuska, a wani an dawo ne, yau na ga fuskanka kamar haka, me ya faru? Mama ki bari kawai. A zo mana, ke ya dai na ganki haka? Mama wani ne tare na a hanya yau ya ce kaza. To waye wani, me ya ce miki? Kin ga ta buɗa.
Ainu.
Kin gani wannan ta buɗa, ta faɗa me yake, saboda ko kullum kina karantar ta, kin san menene. Kin zauna, ni kan ba ni wayan kin ga menene a ciki. Mama gashi ne zaki gani, gashi abinki. Ta san maman na karɓan wayan, so she be very careful. Haka ne ko ba ka wani? Ta kwanta wata ran kwana biyu ba san za ta karɓa ba, ki zo kin karɓa kin gani.
Kin ɗauke tana.
Amma wasu ƴaƴansu ma tsoron su suke ji. So kin san abin da yasa suke tsoron ƴaƴan? Saboda su ma ba su da halin kirki.
Ba su da gaskiya.
Yau kin yi wa baban sata, gobe an ganki kin fita ba excuse din baban, jibi kin yi wani koni koni, saboda haka kina tsoron kar yaron ya faɗa ko yaran kar su faɗa, sai ki dinga rashin gaskiya.
Ya faɗa.
To ina daɗin sa? Wannan dai shine gaskiya abin da za mu yi mu taimaka wa yaran mu su zama nagartattu yaya. Idan muka yi cikin ikon Allah, muna bibiyar su da addu'a, muna kamanta abubuwa masu kyau a tire, don Allah da yaran mu za su zama nagartattu da izinin Ubangiji. Allah ya mana albarka, ya musu albarka.
To, masha Allahumma amin. Masu kallo da sauraro, Muna tare da Malama Juwairiya Suleiman cikin shirin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Tabbas za ku yadda da ni. Dukkan bayanai da malama ta yi, al'amarin ne da mu gudu tare mu tsira tare in har mun ɗauki shawarwari da take kawo mana. A shi rayuwa gina shi kake yi, ba shi yake gina ka ba. Da zaran ka bar rayuwa ya gina ka, to kuma ka bar baya da ƙura. Muna fata game da addu'ar Allah Ubangiji ya sa mu ɗauki abubuwa da yake zuwa mana a cikin wannan shiri wajen gwadawa da aiwatarwa. To a daidai wannan gaba kuma nake cewa, to malama, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya maishe ki gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Kuma da fatan masu sauraro za su ribantu ƙwarai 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 da gaske da dukkan kalamai da yake fitowa daga gare ki.
Insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.